الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'd, ya ikhwanal muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abun ya ɗan yi duhu sabili ko dalili a ainihin babu ainihin NEPA. A yan uwa, ina fatan kowa na cikin koshin lafiya kuma kowa na cikin ainihin jin daɗi da walwala, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi mu Annabi Muhammad, ba mu da wani jagora shugaba as-sayyidu banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-sayyidu bani Adam, Annabi Muhammad shine shugaban ainihin yan adam baki ɗayansu. Annabi mu Balarabe ne, ya fito daga ainihin kabila ta Qurayshawa. Sanadiyan bayyanansa a cikin wannan kabilan, kabilan ta ƙarfafa, ta yi girma, ta sanu a duniya. Da kabilan ba ta da ainihin suna, ba ta faɗaɗu ba, ba a ma santa ba. Amma Allah da ya bayyana, da ya niyan bayyana kabilan ta sanu a cikin duniya, Allah sai ya fidda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan kabila ta Quraysh, har Allah ya dawo da ita ma ya ambace ta a cikin Alkur'ani mai girma, inda Allah yake cewa: "Li'ilafi Quraishin ilafihim rihlar shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-baiti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin." Allah ya ambace ta a cikin Alkur'ani, ya yabe ta. To wannan annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya bayyana, ainihin dukkan wata masifa da duhu da bala'i suka kaura a nan duniya, alkairori da albarkoki suka bayyana lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fidda shi nan duniya. Annabi mu ya kasance mai yawaita aikin alkhairi, mai tausayi ma juna, mai zaman lafiya da makwabta, mai kwaɗaitar ma mutane rahaman Ubangiji, mai kwaɗaitar ma al'umma rahaman Ubangiji, wadda yana son kowa ya shiga cikin falala da ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala, inda Allah yake ba mu labari, yake ce mana: "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizur ra'ufur rahim, fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Harisun alaikum." Shi yana bukatan ainihin yana kwadaitar mu, yana son abubuwa na alkhairi ya same mu, wanda yake koya mana don rayuwarsa ta kasance tana koya mana ainihin duk wani abu da haka yi to karatu ne a gurinmu, mu al'umma na baya. A zamantakewa da makwabta, haƙuri da makwabta, zamantakewa da abokai da ya yi, da kuma ainihin zamantakewa na aure, salloli, ibadodi, kira'o'i, dukkan wata askar da yake yi saboda ya gwada mana, ya nuna mana yadda da mu mu sa mana a wato sha'awa a cikin zukatanmu, wato ainihin mu samu yardan Ubangiji kuma mu kuɓuta da ainihin azabin Ubangiji. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda iya zaman rayuwansa har lokacin da ya yi wafati ya koma wa Ubangiji, baka jin yana musu ko yana sa'insa da wani. Shi mutum ne da ko an zalunce shi sai ya haɗiye, ya haƙura, ya bar ma Allah. Baka jin yana sa'insa, kuma ya kuɓe mu da duk abin da aka ma, idan aka cuce ka ko aka fi ƙarfinka, to ka yi haƙuri ka bar wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ka ce za ka dinga faɗa da mutum, ku dinga jani ijaka, ku dinga haurewa, wannan ba abu ne da yake da kyau ba. Kuma ta ɓangaren kasuwanci ya nuna mana hanyoyin halal, ya nuna mana hanyoyin haram, ya nuna mana hanyoyin halal, hanyoyin haramun mu guje su, mu ainihin nemo ainihin halal daga ciki, ainihin mu hakura da ci duk yawan haramun, mu nisance ta saboda ainihin kar Allah ya jarrabe mu da ainihin masifansa. Annabi Muhammad shi ya koya mana yadda da mu yi ibadodin Allah.
Sallah ya zo da ita da siffan sunan sallah, ta zo da siffan sunan shi, kuma bayan ta zo da siffan sunan shi kuma ainihin ta dawo ibada ta Allah, wadda a cikin sallan shi kaɗai Allah ya keɓance da a yi ambatonsa ko a kira ta a ciki, wadda shi kaɗai Allah ya yi ko da kana sallah idan ya kira ka da ka iya yanke ta domin ka je ka ji abin da zai faɗa ma, kuma ka dawo ka jona daga inda kake. Misali, ka karanta Fatiha, ka ɗauko "Ara'aita allazi yukazzibu bid-din, fa dhalika alladhi yad'u al-yatim", ya kira ka, ka je ka ji mai zai faɗa maka. In ka dawo kawai sai ka kama sallah kawai. "Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din, fa dhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fa wailul lil musallin, alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Sai ka jona sallanka, babu wani matsala. Annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zamantakewa na aure shi ya nuna mana yadda za ka zauna da matanka, da haƙuri da matanka, ciyar da ita, shayar da ita, dukkan wata mu'amala, kula da lafiyanta, kula da danginta. Wannan shi ya zauna da wannan dukkan wannan alkhairori. Ya nuna mana yadda da mu yi azumi, yadda ainihin da mu sha ruwa, yadda kuma ainihin idan mun zo yin buɗe bakin mu yi addu'a, in mun zo shan ruwa mu yi addu'a. Duka wannan shi ya koya mana wa'innan, kuma shi ya zo mana da ni'imomi. Kuma shi ne mutum ne wanda ya kai ya isa a gurin Allah, duk laifinka, duk zunubinka, idan ka zo gurinsa ka ce ya nema maka gafaran Allah, Allah subhanahu wa ta'ala dai yafe. Allah ya ba mu labari a Qur'ani, ya ce idan mun zalunci kawunanmu to mu zo, idan muka zalunci kawunanmu mu zo gurin Annabi Muhammad mu ce ya nema mana gafaran Allah, Allah kuma zai gafarta mana. Kuma Annabi wanda yakan iya yin kyauta daga cikin kyautoci ma mafi girma, har aljanna yake bayarwa.